نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala ya kaddara dan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 9 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya cikansa da rahama. Wannan shine karatunmu na 34 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi hadisi na 119 a nawa, na ku kila da kai 120 ko da wani abu. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيتي. وأتي بقدر فيه خضروات من بقول فوجد لها ريحا، فسأل فأخبر بما فيها من البقول، فقال: قربوها إلى بعض أصحابه، فلما رآه كره أكله، قال: كل فإني أناجي من لا تناجي. قال: كل فإني أناجي من لا تناجي. Wannan hadisin na Jabir, Allah ya kara masa yadda, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabul At'ima da Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunnah, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajidi wa Mawadi'is Salam. Daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man akala thawman aw basalan, duk wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, in dai mutum ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, falyatazilna, to ya rabu da mu, mana kar ya zo inda muke, aw liya'tazil masjidana, ko ya bar masallacin mu, ko kar ya zo masallacin mu, wal yaq'ud fi baitihi, ya zauna a gidansa. Wa utiya bi qidrin, sai aka zo da wata wato tukunya da ake dahuwa a ciki, fi khudrawat min buqul, a cikinta akwai wato kayan da aka dafa na ganye. To da aka kawo wannan fawaje da lahariha, sai manzala sai salma sai ya ji wari a ciki. Misali a ce irin su kabeji, irin su zogale, irin su kaza, wanda da suke haɗawa, to su ne aka dafa a cikin wannan tukunya, aka zuba a wannan tukunya. Da haka manzala sai salama sai ya ji wari yana tashi, tiririn ko wari yana tashi. Fasala, sai ya tambaya me a ciki, fa ukhbira bima fiha min al-buquli, sai ya ga masa irin ganyayen da suke ciki. Fa kala, sai Annabi sallama ya ce: qarribuha, kuma tso kusa da wannan abincin, mana ga ila ba'd ashabi, kuma kusanto da shi zuwa ga suwa ne. Falamma ra'ahu, da manzala ya ce kai kuma matso da shi, da ya matso, falamma ra'ahu, da ya gan shi, kariha aklaha, sai ji baya son ya ci, ya ji ba zai iya ci ba. Saboda me? Saboda warin da ke ciki, manzala baya son wari. Qala kul, manzala ce kai je ka ci, fa inni unaji man la tunaji, dan ni ina ganawa da wanda ba kwa ganawa. Muna gana? Dan ni ina ganawa da wanda ba kwa ganawa. To wannan hadisin idan mun kalle shi, a cikin sa akwai annahyu an akli al-basli wa thawmi inda adh-dhahab ila al-masjid li huduri salati al-jama'a liwujudi rihaha.
Wato ana Annabi sallama ya hana mutum ya ci albasa ko tafarnuwa lokacin da zai je masallaci dan halartar sallar jama'a, saboda ba a so a ji wannan warin. An gane? In dai akwai wannan warin to ba za ka je ba. Abu na biyu, annahyul khas liman arada dukhul al masjid wa laysa ala al itlaq lianna hadha al baqul halal fi asliha. Wannan hani da aka yi in za a shiga masallaci, domin asalin waɗannan ganyayen ya halatta a ci. To amma in za a je masallaci to ba za a je ba. Abu na gaba, wujubul ifti'adi an kulli ma yu'addi ila idha'il muslimina karrihil kariha fi amakinin tajma'uhum kal masjidi. Haka wato wajibi ne mutum ya nisanci duk abin da zai iya cutar da musulmi, kamar wari mara kyau a gurin da mutane suke taruwa kamar masallaci. Shi yasa ake son mutum a masallaci ya zama mai tsafta. Musulunci na in an ce tsafta ba ana nufin sai ka sai kaya masu tsada ba. Yadin 3,000 uku man akwai shi, in ka ɗinga kayanka ka tsaftace shi, jikinka ka tsaftace shi, ba a jin wari mara kyau, kai kaya abin da ya kamata. To amma wani gane ke irin ƙazanta ko talauci falala gare shi. Talauci bai da wani falala, kawai kaddara ce in Allah ɗora maka hakura. Dala ba haka ba? Ga addu'a na annabi ne, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ina neman tsarinka daga kafirci da talauci. Yan uwan. Abu na huɗu, at-tathabbutu min al-ashya qabla al-hukmi 'alayha. A fara tabbatar da abu kafin a yi masa hukunci, saboda manzala sai dai sa a kawo ya gani. Abu na biyar, karahatun nabi sallallahu alaihi wasallam li shay'in la yalzamu an yakuna haraman aw makruhan fi haqqi sa'ir afrad al-um. Dan manzala sallallahu alaihi ya zama baya son abu, baya nuna kuma a haƙƙin al'umma wannan abun haramun ne ko makaruhi ne. Da Allah mun gane? Abu na shida, yulhaqu bis-thawmi wal basli wal kurath kull dhi rihin kariha. Duk wani abu mai wari mara kyau to ya ɗauki wannan hukunci. Duk wani abu da ka san yana da wari mara kyau to ya ɗauki wannan hukuncin, ba za ka ci shi ka zo masallaci ba. Abu na bakwai, ihtiramul mala'ikati fa innaha tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Girmama mala'iku, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Walidhalika yanbaghi lil muslim an yakuna tayyibar ra'iha, da haka ya zama wajibi ga mumini ya zama yana yin kanshi, wa bi khassatan fi amakin al ibada, musamman a wajen ibada. Amma wani sa'in sai ka je ka sa farashar da ka mai kyau sabuwa dal, ka ɗauko darduma, kawai ga wani ya fito daga wajen kanikanci shi ma sai ya zo ya zauna a cikin darduma ka. Kai ba wanka kai kwalliya dan ka girmama ranar kai zo kai sallar, kawai sai zo da tinsa. Wai imani shine ka bar shi ya shafa ma wannan abu. A tunda ba da duma sa bace, je fita masallaci, ko kuma ka shimfiɗa taka iya kai. Ko kuma mutum kaga zai je masallaci ya san alatti zai je, ya ki zuwa da dumarsa, sai ka je da taka ce akan ta zai sallah. In baka yi ba a ce baka da imani. Saboda ka san shi imani dan Najeriya shi yake nuna imani. Yanzu a hanya kana tafiya da motarka, sai dan adaidaita zo buga ma, yana buga ma, in ka zo ka ce sai ya gyara ma, sai mutane zagaye, malam da Allah ka yakuri, in kake da kai malam baka da imani ne. An gane? Ran da kuma kai ka buga masa, to nan kuma bayanin ne zai canja. Kana ba shi haƙuri, a akan malam Allah ya rufa ma asiri, kawai ka gyara mai. Allah shi da mu. Wa inda huduri majami'il muslimina, haka in zaka je wajen taron mutane ya zama akwai tsafta a tare da kai. Wa halaqatil ilmi wat ta'allum, haka in zaka je gurin da ake karanta da ilimi da gurin koyi ilimi, ka je a cikin shiga mai kyau kana kanshi. Muna gane ha? Abu na takwas, al-islamu harisun ala ta'alufi atba'i. Musulunci na san al'umma su ringa haɗuwa, kawai ne ringa saba wani ana samun damuwa. Abu na tara, al-masalihu al'amma aula bil mura'a.
min al-masalih al-khassa. Gamammiyar maslaha ita ake kula da ita, ba ta wani ɗan adam shi kaɗai ba. Mai gamammiya shine ka zo kana wa ƙanshi, kowa yana jin daɗin ƙanshi. Amma an ƙyale kai sallah kana wari kuma, to ha kai kaɗai wannan abun zai amfana. To da haka sai manzo Allah ya gabatar da wannan, ya ce duk wanda yake wannan warin kai ya zo masallacin mu, kar ya zo cikin mu. So ake ƙanshi sa duk wani guri da ka san cewa zai sa wari, addinin musulunci sai da kula da a tsaftace shi. Addinin musulunci ya sa ka ringa aske gashin hammata da gashin gaba saboda matattara ce ta wari. Addinin musulunci ya sa a ringa sa turare ana yin ƙanshi, ana ɗan raɓo ka a ji ƙanshi, ba wai a ji wari ba. Shi kansa turaren kuma in za ka sa, ka sa mai hankali. Ka san wani irin rambo ɗin tunani sai ka ji kanka yana juyawa. Zuwa ya samu wani turare a rungumi zaki. Muna gane ha? Abu na 10, al'aslu at-ta'assi bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta tathbuta khususiyatu. Asali duk abin da annabi ya to aje ai koyi da shi, sai dai in ya tabbata cewa wannan khususiyarsa ne. Manzo Allah ya aure mata tara a lokaci ɗaya, wannan khususiyarsa ne. Kai ta aka mafankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Muna gane ha? Manzo Allah sallama yana gani ta baya, musamman a wajen sallah. Ta baya yake gano mutane, bayan ya juya ya ga mutane ba su daidaita sahu ba. Wannan annabi kaɗai ya shafa, banda kai. Annabi ya tabbata ingantaccen hadisi cewa ba abin da ke fita daga bakinsa sai gaskiya. Da haka da abin da aka rubuta da ya fita daga bakinsa gaskiya ne. To ba mai wannan kususiya ce. Abu na 11, husnu ta'alimin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tarbiyatihi rabbaniyya, wato kyakkyawan koyarwar manzo Allah sallama da tarbiyyar da yake mutane, haithu yaqrinu al-hukma bi bayani sababi, ta yadda yake hada hukunci da bayanin dalilin hukunci. Liyatma'inna al-mukhatibu bi ma'rifati al-hikma, dan wanda ake magana menene, liyatma'inna al-mukhatab bi ma'rifati al-hikma, dan wanda ake magana ya fahimci me ake gaya masa. Misali manzo Allah sallallahu alaihi a wannan hadisin sai ce ya ce kar ku don da ci albasa ko tafarnuwa kar ya zo masallacin mu. Da aka mai wannan khudrawat da ya gani ya ji baya ci saboda akwai wari a ciki, sai ce ku za ku iya ci. Balamma ra'ahu kariha aklaha, da ya ga abun sai ya kyamaci cinsa. Kala sai ya ce kule ce ka ci, fa inni unaji man la tunaji, shine illa, saboda ni ina ganawa da wanda baka ganawa. Da Allah mun gane? Saboda ni ina ganawa da wanda baka ganawa. Sallallahu alaihi wasallama. A wannan babu mu gane duk wani abu da zai sa wari to yana ciki. Shi sa za ga a musulunci kamar yadda na faɗa, duk wani guri da zai iya yin wari a cikinka ake so ka kula da shi. Hammatarka, gabanka, bakinka. Shi sa musulunci yake magana akan ashwaki. Ashwaki. A ringa aswaki. Bayan kayi brush ka ringa haɗawa da aswaki, saboda bakin ka ya zama yana da tsafta. Kar ka zo kana magana a cikin mutane kana buɗe baki ga aji kamar an buɗe masayi ko kwata. Ba daidai ba ne. Idan ma amosani ne yake sawa, akwai hoda da ake sira ta amosani, ka ringa siyanta kana amfani da ita wajen goge bakinka. Lokaci bayan lokaci ka ringa zuwa kana ba da 5,000, 7,000, 10,000 ana wanke haƙoran. Haka ake rayuwa. To amma wani sai ga hatta iyalinsa ma tana complain, ai baya brush. To addinin musulunci addini ne na tsafta. Addini na tsafta. Ba daidai ba ne kana musulmi kawai a ringa ji haka tare da kai. Allah shi da mu. Al-hadith al-20 ba'da al-mi'a an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man akala al-basala aw ath-thawma aw al-kurratha fala yaqrabanna musallana fa inna al-mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-insan. Wa fi riwayatin Banu Adam. Wannan hadisin Muslim ne ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. Riwaya ta biyu ta Muslim ne ya fitar da ita a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. To ga tunatarwa. هذا الحديث من أفراد مسلم وليس هو على شرط المصنف رحمه الله. Wannan hadisin da muka karanta yanzu Muslim ne ya fitar da shi, da haka bai cika sharadin Abu Muhammad Abdul Gani Ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, dan ya ce hadisan da zai sa a cikin littafinsa shine hadisan da suke da alaka da Bukhari da Muslim. To wannan lafazin baya cikin Bukhari, lafazi ne da yake cikin Muslim kawai. Kaga bai cika ka'idarsa ba. A wata riwaya a wajen Muslim shine fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam, shine wa fi riwayatin ko. To akwai lafazin ma da yake cewa fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-ins, wanda ga al-ins da al-insan duk abu ne guda ɗaya. To wannan hadisin abin da yake cewa man akala al-basala aw ath-thawma aw al-kurrafa, duk wanda ya ci wato albasa ko tafarnuwa ko alkurrafa, ita ma wani tsiri ne da yake da wari. Da Allah mun gane? Sai ce to fala ya karbanna musallana, kai ya kusanci gurin da muke sallah, saboda ya ci abin da yake sa wari. Fa innal mala'ikata tata'adha, domin mala'iku suna cutuwa, mimma yata'adha minhu al-insan, daga abin da ɗan adam yake cutuwa. Da haka idan yanzu mutum ya ci tafarnuwa ya zo gurin ka, in ka ji warin ba za ka ji daɗi ba. Haka albasa, haka alkurraf, duk wanda ya zo da wannan warin, kai ko ba su ba, in aka zo da wani warin, mutum ya ci wani abu mai wari ya zo kusa da kai, ba za ka ji daɗi ba. To shi da manzo Allah sallallahu ya ce kar wanda ya zo masallacin mu inda ya ci ɗaya daga ciki. Saboda me? Saboda mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa. To ba a so a cutar da su. Wannan hadisin abu na farko a cikinsa shine dalilun ala anna kulla shay'in lahu ra'ihatun kariha tu'dhi fa hukmuha hukmu ath-thawb wal basli wa ghayriha. Duk wani abu da in dan adam ya ci zai yi wari, duk wani abu da zai wari ka zo cikin mutane kana cutar da su, to hukuncinsa hukuncin albasa da tafarnuwa. Kaga inda yana tare da kai to kar ka zo masallacin mu, kuma kar ka zo cikin mu. Abu na biyu, annal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-bashar, cewa mala'iku suna cutuwa da irin abin da yake cutar da dan adam. Da haka dan adam yana son kanshi, mala'ika ma zai zo kanshi. Wari yana cutar da dan adam, to dole wari zai cutar da mala'ika. An gane? Shi yasa za ga mata da mijin an yi aure kullum an daga cikin abin da ake gaya musu shine su yi tsafta. Su yi tsafta. Za ga wani yana da tsafta yadda ya kamata, yana da ƙyanƙyami wani. Da haka ka zama mai tsafta, ka zama baka cutar da mutane. Yanzu ka kalli masallatanmu, duk wani masallaci sai ga ana kulle ban ɗaki, ga ruwa a ban ɗakin, ga gurin tsugunawa, mutum ya yi shi ya yi, kai ka ƙi ka wanke dattin da kai wani kake jira wanke ma. In banda tsabagen gidanci, ka shiga ban ɗaki, ka yi tsuguno a ban ɗakin, kuma sai ka bar shi kaca-kaca. Kai da kai baka iya gyara wa kanka ba, amma kana jiran wani kuma ya zo ya gyara. Kaga wannan ai ka'idar addini ma ka rushe ta. Ala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. A ka'ida idan ka shiga sai kai amfani da ruwa ka tsaftace shi, ta yadda in wani ya zo shi ma zai iya amfani da shi. Amma ba haka muke yi ba. Nan da za ka yi ban ɗaki a nan gurin, wata sai an kulle shi an daina buɗewa. Sai ga mutum ɗan cikin gari fa ba ɗan ƙauye ba. Wani ma da kana magana ai mu ƴan badala ne. Ka san ba ɗan kuri irin ɗan badala. Wani abu zai ce ai mu ƴan badala ne. Amma sai shiga irin wannan ƙauyancin kuma. Muna gane ha? Sai mutum ya shiga, ko kuma mutum ka ga yanzu ka kalli wani abu, sai mutum ya zo unguwarsu nan side ɗin an yi parking, shi ma titin ba girma nan ma sai ya parking. Kaga zai wahala a ringa wucewa. Kana magana mu ɗan badala ne, unguwar mu ce.
To kana cikin badala unguwarku ce, amma baka san abubuwan yan binni ba. Ai binni kawai aga kana yin abin yan binni wayayyu. Duk mutumin da ya shiga ban ɗaki ya gama tsugunansa, kamata ya tari ruwa ya wanke, tsaftace ta inda wani ya zo zai ji daɗin tsugunawa. Amma ba za a yi ba. Ta inda za ka gane waye ba, gini fa yanzu ka zo ka fara, inda kai course iya nan, to ka jira ga yadda za a ɓata mashi. Dama kar ka ciko da wuri, saboda kaga ba iya kwashe shi zaka yi ban ciko ciko. Yara ne sun ringa shiga suna ma kazanta a ciki. Don ka zo ciko. Abu na uku, mura'akatu wa anna lahum ihsasan, ma'ana anhum shay'un illa bil wahyi, la yu'raf anhum shay'un illa bil wahyi. Ma'ana mala'iku dan sabu ne na gaibi, tunda ba a ganin su. Da haka ba za ka san komai game da su ba sai ta hanyar wahayi, sai abin da wahayi ya gaya ma, Qur'ani ya gaya ma, hadisi ya gaya ma, daga nan za ka yi. Inda kulli masjid. Ko jallabiya ce ta zama wankakkiya, sai ka dan sa mata turare, sai ka je masallaci. Kuna sallah da mutane suna jin kanshi, suna jin daɗi. Amma mu ba ruwanmu. Allah ta'ala shirya da mu. Babu tashahhud, babun tahiyya. An sa wa tahiyya tashahhud saboda a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Muna gane ha? In ka ce attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abdu. Wa fi lafdhin idha qa'ada ahadukum fi salati falyaqul attahiyatu lillah. Wa dhakarahu wa fihi fa innakum idha fa'altum dhalik faqad sallamtum ala kulli 'abdin salihin fi as-sama'i wal ard. Wa fihi falyatakhayyar min al-mas'alati ma sha'a. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الآذان وكتاب العمل في الصلاة وكتاب الاستئذان وكتاب الدعوة وكتاب التوحيد. ورواه مسلم أيضا في كتاب الصلاة باب التشكر في الصلاة. To ya zo man ne da zaman sallah da kuma yin tahiya. Zai mana bayani akan tahiya. An karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda. Manzon Allah ya koya mun tashahhudi, shine tahiya. Kaffai baina kaffaihi, tafuka na guda biyu suna gaban tafukansa na hannu, na mana ga hannuna ga nasa, sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Ga hannuna ga nasa. Yace baina kaffin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam amsakahu bihima. Manzo Allah ya riƙe hannayena, shine kaffayya baina kaffaihi. Manzo Allah ya riƙe na hannuna cikin nasa, hannuna a tare da nasa. Kama yu'allimuni surata min alqur'ani, kamar yadda yake sanar da ni sura ta alqur'ani, haka yake sanar da ni mai tahiya. To kaga shi kuma qur'ani talakki ne, wa innaka latulaqqal qur'an, kaga talakki ne shi qur'ani talakki ne. To kaga ita ma tahiya haka yi musu talakkinta, ya karanta su karanta suka iya. Abin da ya koya musu shine at-tahiyatu lillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, dukkanin gaisuwa ta tabbata ga Allah, wassalawat, dukkanin salati ya tabbata ga Allah, wat tayyibat, dukkan tsarkakan abubuwa da sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatuhu wa barakatuh, da rahmarsa da albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata a gare mu da mu da bayin Allah na gari. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba in bauta bisa cancanta sai Allah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida cewa annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. To wannan ita tahiyya, daga nan sai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ne sai kai salatin annabi. Akwai gaba da nake so mu duba a nan gurin, wurin da aka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Abdullahi dan Mas'ud da kansa karanta littafin Sifatu Salatin Nabi, ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yana raye shine muke cewa assalamu alayka ayyuhan nabi. Muna gane ha? Amma bayan annabi yayi wafati ya zama ga'if ko, sai mu ce assalamu ala nabi.
In yana nan gashi assalamu alayka ayyuhan nabi. Bayan yayi wafati kuma assalamu alan nabi shi yake faɗa, na bata mun gane. Wa fi lafdin, a wani lafazi ya ce idza qa'ada ahadukum fi sala, idan ɗayan ku ya zauna a sallah, falyaqul, ya ce at-tahiyatu lillah zuwa ƙarshe. A dai wannan ruwa ya ce fa innakum idza fa'altum dhalik, idan kun aikata haka, wannan abin da muka faɗa a cikin tahiyya, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi sama'i wal ard, to kun yi sallama ga dukkan wani bawa na gari, a sama yake ko a ƙasa, kun mai sallama. A dai hadisin ya ce falyatakhayyar min al mas'alati ma sha, sai mutum ya zaba a cikin addu'a wacce yake so kuma sai ya addu'a. Guri ne na addu'a, guri ne da Allah yake karɓa addu'a. Lala mun gane? Abin da fahimta a cikin wannan hadisin, shar'iyyatu ta'allumi sunnati wal ahkam wa dabtiha wa hifdhiha kama yushra'u ta'limul qur'ani wa hifdhuhu wa dabtuhu. Shari'a ta nuna ka koyi sunna da hukunce-hukunce, ka kiyaye su, ka haddace su, kamar yadda shari'ar ta shar'anta ma koyon karatun ƙur'ani da haddace shi da kiyaye shi. A je a koyi ƙur'ani. Matashi ba abin da aka san matashi da shi sai ƙur'ani. Muna gane? In dai matashi ne na sosai, to da ƙur'ani aka san shi. Amma yanzu ƙur'anin nan yadda yake da daɗin na a ce kai baka da alaƙa da shi, kana matashi shekara 20, 15, 18, 25, baka da alaƙa da ƙur'ani. Shi ƙur'ani, abin da yasa ake cewa mutane su yi alaƙa da alƙur'ani, albarka da take ciki. Ba wanda zai yi alaƙa da alƙur'ani face sai yayi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. In dai kana karatun Qur'ani, kana tadabburin sa, kana wa'azuwa da shi, zaka yi albarka. Zai wahala kai karatun Qur'ani, ka riƙe alqur'ani kuma kai asara. Zai wahala. Ma sai ga matasan mu su ba ruwansu Qur'ani, ba su damu da shi ba. Amma kullum fata yake samu admission ya je jami'ar Bayero, amma baya Qur'ani. Ba wace aka kakka je jami'ar Bayero ba, amma da ka ba rayuwarka rabon primary da secondary school, wani ma har da IJMB, sannan ya je jami'a. To shi kuma Qur'ani me ya samu a cikin rayuwarka? Qur'ani me ya samu a cikin rayuwarka? Yaya kake gudanar da rayuwarka game da Alƙur'ani? Allah ya tsare mu. Abu na biyu, dalilun ala masil muallimi ba'd a'dha'il muta'allimi inda at-ta'lim ta'nisan lahu wa tanbiha. Babu laifi malami ya riƙe hannun ɗalibinsa a yayin da yake koyar da shi, don ɗalibin ya samu jin daɗin ɗaukan karatun da kuma tunatarwar cewa ga abin da yake. Abu na kuma mashru'iyyatu tashahhudi fi kulli qu'udin fi sala wa dhalika ba'da kulli ithnatayn. Shari'a ta nuna duk raka'a biyu za a zauna a tahiyya. Abu na huɗu, al-ityanu bi hadhihi sifa aw bi ayyi sifatin min sifati thabita fala yuzadu alaiha wala yukhlatu bainaha. Cewa in za ka yi tahiyya ka zo da wannan surar ko wata wacce ta tabbata a cikin ingantaccen hadisi da ba guda ɗaya bace, amma kai kai ƙari kai rage. Abu na biyar, at-tashahhud sana'un ala Allah. Ita tahiyya yabo ne ga Allah, wa du'a'un lirrasul sallallahu alaihi wasallam wal muslimina wa sa'iri ibadillahi salihin. Ita tahiyya addu'a ce ga manzon Allah, addu'a ce ga mu'mine da sauran bayan Allah na gari. Abu na shida, anna tashahhud wato summiya biladimi wa huwa nutqu bi shahadataini. An sa wa tahiyya cewa at-tashahhud saboda a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah da kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah. Abu na bakwai, anna man fa'ala hadha faqad sallama ala kulli abdin salihin fi sama'i wal ard. Duk wanda ya karanta wannan tahiyar, duk wani bawa nagari na sama da na ƙasa, dukka musu addu'a. Abu na tara, istihbabul bada'a bin nafsi qabla ghairihi inda du'a. Wannan in zaka yi addu'a, kowa zaka yi addu'a, da kanka zaka fara, domin a cikin nan gurin ga abin da ka faɗa. Bayan ka ce sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sai da kai wa kanka, sannan kai wa ibadillahi salihin. Ina fatan mun gane. Abu na goma, fadilatu ibn mas'ud Radiyallahu anhu haythu kana mimman yatalaqqa alqur'ana min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Falalar Abdullahi dan Mas'ud ta yadda Annabi sassa yake koyon Qur'ani take daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iya daga cikin mutanen da Annabi ne malamin su. Manzon Allah shine malamin su. An gane? Abu na 11, hirsun nabi sallallahu alaihi wasallama ala ta'limi ummatahu wal inayatu bidhalik. Kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ya karantar da al'ummarsa da kuma kulawa da haka. Kai ma so ake karantar da al'umma abin da ka sani. Abu na 12, salatu haqqun lil ibadi ma'a haqqin lahi wa man tarakahu ahqqa bi haqqi jami'il mu'minina liqawli assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A cikin tahiyya akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bayinsa. Duk wanda ya ƙi yin tahiyya to ya janye dukkan haƙƙin mu'minai, saboda a ciki akwai assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Da haka lalle ana son mutane su ringa tahiya, saboda wajibi ne a sallah, saboda a ce kana wa 'yan uwanka musulmi addu'a. Shi addinin musulunci abin da yake promoting shine kullun ka zama ba abin da zaka ja musulmi sai alkhairi. Kullun a matsayinka na musulmi kar ka yadda ka ja musulmi wani abu wanda ba na alkhairi ba. Duk abin da zaka ja musu, ka ja musu na alkhairi. Muna ganewa? Rashin wannan tarbiyyar yasa shugabanninmu suke samu a cikin damuwa. Yanayin da ake ciki ba sai an yi magana ba. Da yawan yanayin, wallahi ni na sha faɗa ce wannan yanayin da muke ciki fa ba fa Allah ne ya ɗora mana ba. Shugabanninmu da ba su da tsoron Allah su ne wannan abun su suka jaza mana. Yanzu misali ana magana akan subsidy da aka cire ya jawo bala'i, haka ne ko? Kowa ya san wannan. Duk wanda ya zo bai faɗi wannan ba to wani dalili ne na daban. Ka sai yana daga cikin matsalar mu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, in dai zaka ba mutum kuɗi to ba abin da ba zai yi ba. Yanzu in dai mutum ƙaunar Allah yake, ai ya san dai ba ƙaramin bala'i subsidy ya jawo mutane ba. Wannan ƙaulan wahidan, amma wannan ba zai hana ga wani ɗan siyasa ya zo ya kare wannan magana ba. Kai za ka iya samun ma wani da sunan malanta ya zo ya ringa raddin wannan magana cewa a shari aka yi. Suna nan da yawa, domin waɗansu mai da malanta arha, a kira su a ba su kuɗi su zo su kariya. Kowa ya sani wannan tax reform bill ya ja wahala. Ina da wani abu na saving a wayata, wani yana bayani akan yadda ake ɗauke makarantu ko ma'aikatu daga arewa a kai su Lagos ko wani guri. Kaga duk wannan akwai damuwa a ciki. To abin da zai baka mamaki, yanzu wannan tax reform bill ɗin da ya zama kowa yana faɗin magana akan cewa akwai cutuwa a ciki, har da gwamnoni. Yanzu wani gwamna zuwa yi magana cewa wannan shine rigimar su da shugaban ƙasa kaza kaza kaza, dan Allah shi ba sai a same shi na mutane sauƙi ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai aka ga Daily Nigerian ta Hausa sai ta buga shi wannan gwamnan fa da ya gama yin bayani a gaban Malam Jingir, shi ma Jingir ya tashi nasa bayanin, ina jin kun gani a social media. To wannan gwamnan ya zo zai sai kwamfuta ta wani office kamar yadda Daily Nigerian ta faɗa, wai kwamfuta guda shida a miliyan 400. Tsakani da Allah, kwamfuta shida fa a miliyan 400. In ka buga gurin shine kowace kwamfuta kuɗinta shine miliyan 66. Ina ji wannan kwamfuta ina jin kila har lahira take leƙowa. A in ba haka miliyan 66 ba. Sannan aka ware naira biliyan 1, kamar yadda Daily Nigerian ta ce wai Guardian ce ta faɗi wannan, wai wannan za a sai wani fili da za a ɗan gine-ginen ofisoshi, naira biliyan 1. To abin da ya bani mamaki shine ofishin sakataren gwamnati na buƙatar janareto, wai shi janareton za a saye shi wai miliyan 170. To waɗannan kuma yanzu mai irin wannan budget ɗin, shi zai zo ya ce ma kuma shugaban ƙasa ba daidai ba. Me bambancin su? Ba bambanci. Ai kai abun kunya ma ka fito kana caccakan shugaban ƙasa akan tax reform bill ko kuma janye subsidy. Kai me kai? Miliyan 400 mutane nawa za ta raya?
To da haka ni shawarar da zan bayar ko nasiha da zan yi shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzala sai salama ya ce, kun san wanda za a yi taflisi a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce, man la dirham lahu wala mata. Manzala ya ce, a wannan talaka ne. Wanda za a yi taflisi ranar alkiyama, mutum ne zai zo da sallah da azumi da zakka da duk wani ayyukan alkhairi. Da za ka kalli ladansa ka san yayi qualifying ya shiga aljanna. Sai ya ci dukiyar wani, ya zagi wani, ya inci wani, ya saci dukiyar gwamnati kaza. To wannan ladan nasa ya zo a ringa biyan mutane da shi. Manzo sallama ya ce sai ladan nasa kuma ya kare ba a gama biyan mutane ba. Sauran mutanen da ba a gama biyan su ba sai a yi mai, sai a ringa ba su zunuban, a ringa ba shi zunuban su gwargwadon abin haƙƙin su. Manzo Allah ya ce sai wayi gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi wutar jahannama. To duka daga shugaban ƙasan da su irin wannan gwamnonin, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Duniya ba matabbata ba ce. Dan ka zo duniya ka samu dama, ka yi abin da ka ga dama, to kuma za ka je ranar alkiyama kuma za ka ga sakamakon da shi kuma ba shi kake so ba. Kuma wannan shine abin da ya jefa bala'i. Yanzu mutum yanzu sai ringa cewa ai yawan haihuwar mu ne ja mana, mun kai China ne, mun kai India ne? A'a, wannan zaluncin shi ya ja mana. Yanzu Allah ina za a samu kwamfutar miliyan 6, ba mata miliyan 66 ba. Kwamfuta ba miliyan 66. Kuma sannan kwamfuta ma kaddara akwai ta wannan kuɗin, mu laruran mu ce. Najeriya da ba a cin abinci a ƙoshi, duk mutanen da gansu irin da ɗan yanzu kana ganin mai tumbi a Najeriya ne? Babu, dai ya koma ƙasa. Kowa tumbinsa ya zama level. Kafin ga wani irin jibgiggen mutanen na akan titi nawa suke? Kana ganin mutane duk wandonsu da rigar siya musu yawa. Yanzu ba ta kai ta kame ɗinka yadi 5 dole ya dawo yadi 4.5 ko yadi 4 don ya dinga abin nan. Saboda halin da aka sa mutane. Ka ji wannan gwamnan wai abin da zai yi kenan. Haka suke da haka suke sace dukiyar mutane. Banda Najeriya Allah mata arziki, duk wanda ya samu dama da dukiyar Najeriya sai wanda Allah ya warhama sai sun sata. Kuma abin da ya fita kaici, ka gono da sunan addini yana zuwa ya karɓi abin 'yan siyasa kuma ya zo yana kare ƙarya. Kaga mutum yana kare ƙarya. In kai mutum magana kamar yadda nasiha ya faɗa da kai, kawai ya zo ya samu wata kyamararsa, shi dama ba karatu yake ba, zai iya karanta ya fassara ba. Kawai ɗan littafi zai tara guda 5 a nan ya danna ma kyamara ya zazzage ka. Dan ka samu ya ce ai hassada kake shi sa ke wannan maganar. Kuma a lokacin da yake cewa hassada kake, kila kai ka haddace Qur'ani, shi fa bai haddace ba. Amma wai kai ne kake, kai da ka haddace Qur'ani wai kai kake mai hassada, shi ne bai haddace ba. Kila kai karatun addini, kana da ɗaliban da suka kalle ka za su ce wannan malamin mu ne, shi bai da su. Kila kana da gidan zama, kana da mota, kana da aiki, kana da sana'a, shi bai da ko ɗaya, sai wannan yawan kwaram ɗin kawai. Ya kwaram nan gurin, ya kwaram nan gurin, a bashi kuɗi. To dan Allah wannan al'umma ina za ta je? Kuma in kai mutum nasiha ya zage ka. Kuma dalilin da yasa ake yin nasiha abu biyu ne fa, ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan kawai ka samu uzuri a wajen Ubangiji cewa ka tunatar, dan wanda kake wa'azin shi kuma ya ji tsoron Allah. Wallahi wani abin in ana gaya ma ana yi, wallahi kare ba zai ci ba. Mutum bai karatun addini ba, da za ka tare shi a ɗaki ka ce dan Allah kai almajiri ne, kai ɗalibin ilimi ne, ya san shi ba ɗalibin ilimi ba ne. Dan ba abin da mutane suke fa'idantuwa da shi na ilimi, abin da kaɗai yake iya yi shine ya zo ya kare gwamnati ko ya kare ɗan siyasar da ke cikin gwamnati ko kuma ya zagi wanda ya mai wa'azi. Abin da zai iya yi kenan. Bayan wannan ba zai iya sa ko littafin ahalar ya karanta ba. Amma kuma yana ci da malanta kamar ba za a je lahira ba. Za a je lahira, kai duk abin da ka ga dama a duniya, amma za a je lahira. Kuma idan nan ka yaudara al'umma, ba a yaudara Allah. Ba a yaudara Allah. Za ka yi yaudara al'umma su kasa gane ka, amma wallahi ba ka isa ka yaudara Allah ba. Kuma iya abin da kai da shi, inna ma hiya a'malukum awsiha lakum, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna.
Illa nafsahu. Allah ta'ala ya tsare mu. الحديث الثاني والعشرون بعد المئة مئة، حديث 122، عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن عجرة فقال: ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد علمنا الله كيف نسلم عليك، فكيف نسلي عليك؟ فقال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. إمام البخاري يفتد وانا حديث كتاب الأنبياء، يفتد شيء كتاب التفسير، باب قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Haka ya fitar da shi a kitabud da'awat. Muslim ya fitar da wannan hadisin a kitabus sala, babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud. To wanda ya rawaito wannan hadisin Abdurrahman ibn Abi Laila, alkunyarsa shine Abu Isa, ba Abu Isa Tirmidhi ba, Abu Isa shine alkunyarsa, sunansa shine Abdurrahman ibn Abi Laila al-Ausi al-Ansari at-Tabi'i al-Jalil al-Thiqatu nabil. Na farko ta wato shi tabi'i ne mai girma kuma thiqa ne. Rawa an khalqin min as-sahaba, yayi riwaya daga da yawa daga cikin sahabbai. Wa rawa anhu khalqun kathirun wa auladuhu wa ahfaduhu. Sannan mutane da yawa sun yi riwaya gare shi, har da ƴaƴansa har da jikokinsa. Rawa lahu al-jama'a. Sannan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da An-Nasa'i duk sun yi riwaya, sun fitar da hadisansa. To wannan bawan Allah at-tabi'i al-jalil Abu Isa Abdurrahman ibn Abi Laila yake cewa laqiyani Ka'ab ibn Ujra, sai ce Ka'ab dan Ujra ya gamu da ni. Waye Ka'ab ibn Ujra? Ka'ab ibn Ujra al-Ansari as-sahabi al-jalil, shi kuma sahabi ne, tabi'i, yayi riwaya daga sahabi. Faqad rawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa Umar wa Bilal. Ka'ab ibn Ujra ya ruwaici hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an samu riwayar sahabi daga sahabi, dan yayi riwaya daga Umar, yayi riwaya daga Bilal. Sannan Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da hadisansa Ka'ab ibn Ujra. To shi Abdurrahman ibn Abi Layla at-Tabi'i al-Jalil shine yake cewa na game da sahabi Ka'ab ibn Ujra, sai ce masa: ala uhudiya laka hadiya? Yace shin bana baka wata kyauta ba? Ka san ina jin dan Najeriya ne, kana ce bana baka wata kyauta ba, to sai jira ga dala ko ga naira. Eh mana, haka ake a Najeriya. Wasu yara fa muka je unguwar da mu sani ba, muka ce da Allah ina ne guri kaza, suke mana kwatance, wasu ke jira mu biya su saboda saba ki sun kuɗi. Kai, ai san kuɗin yayi, za ga abubuwa da yawa. Yace bana baka wata kyauta ta musamman ba? Sai ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina. Yace manzo Allah sallama, lalle manzo Allah sallama ya fito zuwa gare mu. Fa kullu, sai muka ce da shi: ya rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, qad allamana Allah kaifa nusallimu alayk. Haƙiƙa Allah ya sanar da mu yadda za mu ma sallama. Allah ya sanar da mu yadda za mu ma sallama. Fa kaifa nusalli alayk? To ta ya za mu ma salati? Mana Allah ya sanar da mu yadda za mu ma sallama, mun san wannan, tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi kuma yi sallama. To a nan sahabbai sai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san yadda Allah ya sanar da mu yadda za mu ringa yi ma sallama, salati ne mu sani ba, yaya za mu ma salati? Wata riwayar ma manzo Allah sai da ya shiru, in ban manta ba riwayar Muslim, sai da ya shiru aka mai wahayin salati, sai ya ce ku ci Allahumma salli ala Muhammad, ya Ubangiji kai salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma kai salati ga iyalan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majid, lallai kai Hamidun abun godewa ne, majidun mai girma. Wa barik ala Muhammad, kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma kai albarka akan iyalan annabi Muhammad, Kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Kamar zala sai koyar da wannan salatin. To dan Allah yanzu a samu salatin da ya kai wannan daraja? A wacce riwaya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kaga nan kuma ala Ibrahim ne kawai, amma can ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim, sai a kara wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya Ibn al-Qayyim a cikin Jala'ul Afham da Ibn Taymiyyah suke cewa a'a, sai dai a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ba a cewa kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai dai wacce riwaya to ta zanto cewa ta kayar da maganar su, da haka ana faɗa. Wannan shine abin da malamai suka faɗi. To abin da wannan hadisin ya koyi al-iftida'u bit-ta'limi min ghairi talab at-ta'limi. Muna gane shine farawa da koyarwa kafin wani ya ce ka koya masa. Kai in kaga buƙatuwar ka koya masa sai ka koya masa. Da Allah mun gane? Kai in kaga buƙatuwar ka koya masa sai ka koya masa. Tunda caye ala uhudiya laka hadiyatan, shin bana baka wata kyauta, mana bana sanar da kai wani ilimi da baka sani ba. Kaga ba ɗalibin ne ya ce a sanar da shi ba, malamin ne ya kamata ya sanar da shi. Na taɓa yin wani malami, wata ran ya zo lacca, sai na fara yi kafin su yi. A cikin lacca sai na ja ayoyi da yawa haka. Sai kira ne ce, a ka iya Qur'ani haka amma ban san ka ba. Ya ce to ka zo gidana. Da sai samun littafin Bulugul Maram, ya samun littafin Albahith al-Hasis, sai ya koya mu. Kaga shi ne mai koya mu. An gane ko? Sai ya koya mu. To haka wasu malaman suke, suna son mutane da alkhairi. Sai ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina, manzo Allah ya fito zuwa gare mu. Da haka dai muhalli shahid ala uhdiya laka hadiyya. Abu na biyu, al-iftida'u bit-ta'lim bi kalamin yulfitu al-quluba wal anzara wa asma' al-muta'allimin. A fara koyarwa da kalmar da za ta jawo zuciyar mutum zuwa gare ka, da ya kalle ka, mana da zuciyarsa da ganinsa da jinsa, da ya tattara su zuwa gare ka. Tun da ya ce ala uhudiya laka hadiyatan, daga nan sai tattara hankalinsa a gurinsa. Abu na gaba, fihi akhdhul ilmi bi ta'annin wa tadarrujin shay'an fa shay'an li yufhama wa yu'mala bi. Ana son karɓar ilimi a karɓe shi da sannu sannu, mataki mataki, dan a fahimta a aiki da shi. Abu na huɗu, hirsus sahaba radiyallahu anhum ala talabil ilmi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwaɗayin sahabbai wajen koyar ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, ala talibi an yatluba al-ilma min muallimi wa yatluba hillal mishkil alai. Cewa ɗalibi, ala talibi an yatluba al-ilma min muallimi, yana wajaba akan ɗalibi ya nemi ilimi daga wajen malaminsa. Muna gane ha? Wa yatluba halal mushkil, ya nemi warwarewar al-mushkilu alai, abin da ya zanto ana yana da rikitarwa, to ya nema a gurin malami. Abu na shida, wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, wajabcin yin salati ga manzala sallama, wannan hadisin ya duna. Abu na bakwai, bayanu sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya ma sifar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kowa je kirkiro nasa ba. Wannan shine sifar salati, kuma duk salatin duniya ba salatin da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wanda manzon Allah ya koyar shine fi zama daidai. Domin Allah madaukin sarki ba zai ba wa wani sama da abin da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yadda zaka fahimci wannan, annabawa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi ya shafe at-taura, ya shafe injila, ya shafe zabura, ya shafe duk wani littafi da Allah ya ba wani annabi. Shi yasa an ce wa ja'a bi ayatin mahad kullu qalatin, annabi ya zo da ayoyin da sun kole, sun wato shafe dukkan wata magana. Muna gane ha? Shi yasa za ga duk annabin da zai zo sai an yi alƙawari da shi tsakaninsa da Allah. In manzala sallallahu ya zo, ka tashi daga babban annabi, ka tashi ka zama ƙaramin annabi mabiyin babban annabi.
Sannan littafin da aka baka, Attaura, Injila, Zabura, ta tashi daga aiki. Wannan Qur'ani shine a gaba. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya juya baya cikin annaba bayan an yi wannan da shi, Allah ce to ya zama daga cikin fasikai. Me yasa Allah ya faɗi wannan? Allah ya san annaba ba za su juya annabi baya ba. Ma'ana an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Cewa in ka bar abin da annabi ya zo da shi na Qur'ani da sunna, kai riko da wani abu, ko da Attaura ne, ko da Injila ne, ko da Zabura ne, ka zama fasiki domin ka fita daga cikin da'ar Allah. To ya kuma ne zo ya gaya ma wani abu da ba Allah ne ma bayar ba, Attaura ba, Injila ba, Zabura. Kawai sai wani ya bushi iska inda ka san dan ƙwaya, sai ya ce ma ai Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wannan fa annabi aka yi wahayi daga Allah through mala'ika Jibril zuwa ga annabi sallama. Wahayi ne fa. Amma wani salati da aka same shi a mafarki ba san ma from nowhere. Kawai an samo salati from nowhere. Wai a ce wai ya fi na annabi. To ko duka abin da annabawa suka zo bai kai na annabi ba, balle fi na annabi. Balle wani salati da ba masdari. Tsakani da Allah kaji mutum yana faɗa, na faɗa, kaga mutum yana faɗa da izza kamar ya haukace. Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Ta ina abin da annabi ya zo da shi kace ya fi wannan? Wannan faridda ne, kafirci ne wannan. Ka ringa jin cewa ga wani ya zo da abin da ya fi na annabi, wallahi wannan ridda ne. Duk tawilin da zaka yi wannan ridda ne. Kuma haka suke faɗa. Shi sa in kana neman mutanen da suka furena manzo Allah sallallahu alaihi ka sami yan bid'a. Ahli sunna ba su da baki ne. Shi sa za su ce muku makiya annabi ne ku yadda. Mutumin da zai in je yi ruku'u ya ce irin na annabi, sujuda irin ta annabi, tasbihi irin na annabi, salati irin na annabi, zikiri irin na annabi, sallah irin na annabi, azumi irin na annabi sallama, komai nasa yana yin irin na annabi sallama, wai amma wai shine makiyin annabi. Shi kuma wannan duk abin da zai siya saba na annabi, amma shine masoyin annabi. Kuma a ina ake samun mutanen da suke rena annabi da lafazi? Abdul Inyas me ya ce? Sai akan Ibrahim Inyas zai iya take annabi, ba ka ya faɗa ba? Kowa ya ji wannan. Wannan ba reni ba ne. Akwai wani mawaƙin su yana nan, ya zo yana magana akan maulidi, ko annabi ya hana sai mun yi. Dan Allah idan ka gaya babanka wannan ka mutunta shi? To annabi ya babanka haƙƙi a kanka. Amma mutum sai ya gaya annabi wannan kuma ya zo ya ce ai mu ne masoya annabi. Ta yaya? Shi san annabi fa ba san saurayi da budurwa ba ne. Mutum sai ya tashi daga bacci sai ya budurwarsa wasiƙa, ya wacce in ban ganki ban iya bacci, wai kuma sai ta yadda. Ba sai da baccin ya tashi ya faɗa mata, ya ke marurin zuciyata, ga maruru ya fito mai a gwiwa ya kasa tafiya, amma ga maruru a zuciyarsa kuma yana nan lafiya lau. Dan Allah ba makareci ba ne. To ba annabi irin wannan san ba a yi. Shi annabi san sa shine kamar da'a. Shi sa aya ɗaya ce ta magana akan su ga annabi sallallahu alaihi, aya ɗaya ce. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan aya ce kawai ko ta Ali Imran ta ce qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ga musu ya maki Allah, in dai kun kasance kuna son Allah da gaske to ku bi ni ni annabi. Kaga magana biyayya akai. Amma dan nuna ma cewa shi annabi mai da'a da fifita abin da ya zo da shi shine daidai, Qur'ani ya cika da cewa aiwa annabi da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wahdaru. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul.
Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallu anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Haka Allah ya ringa lissafa. Duk wannan ayi wa annabi da'a ake faɗa. Da haka dole ka zaɓi abin da annabi ya zo da shi. Amma ka zo ka ringa cewa wai salatul fati, wai ita salatul fati daga ina ta zo ne?
A waƙa aka rubuta.
Allah shirya da mu. Ai wannan taɓewa ce babba. Wallahi bari in gaya muku, ba mutanen da suke san annabi irin Ahlus sunna. Wallahi yan bid'a ba sa san annabi. Wai yanzu matakin da suke ɗauka shine duk wanda ya faɗa aƙidin su ya ce za su kai shi kotu. Kun san me dalilin zuwa kotun? Wai a rufe mutum baki, wai kai yi magana. Kuma sun tashi sai su je su samo alƙali nasu. To ku samo alƙalin a PO za mu baje shi. A nan za a baje shi a ƙiyar dama da shari'ar tashi. Wato abubuwan akwai ban takaici, akwai ban tausayi. Wai yanzu ba sun kai wani kotu, wai hujjar da ya sa aka kai shi kotu wai ya ce wai takuta bid'a ce. To ni ma na faɗa takuta bid'a ce. Ba shi yana sai a je kotu ba. Ni ma na faɗa takuta bid'a ce, maulidi bid'a ne. Na faɗa maulidi bid'a ne, takuta bid'a ce, mawkibi ma bid'a ne. Ni ma kagaran Monday sai in ji ta takardar. To wai me laifi makaddara sai aka kai ka sai aka daure ka. Dan ka ce laifi laifi ne sai aka daure ka, to sai me? Me wani abu a ciki? Inda su ƴaƴa ne ta fuskar dalili sai zo a tattauna. Na ce maulidi bid'a ne, ni na fara faɗa. Malam malikiya ma ne suka ce maulidi bid'a ne. Me takuta? Wani ba Kano ba ka san wata takuta? A wanda maulidi ma da ana yin sa a duniya ba, amma takuta ina ke yi? Shi maukiban a ina ke yin sa? Wai daga nan sai sun tafi kotu. Tunda dai ba lahira za ku je baya da sauƙi. Wallahi rashin hujja ne kawai, sun ruɗe. Sun ga duk matasan nan duk ga kunan kai ba hula. Kowa kana mai magana zai ce a gaya mai aya ko a gaya mai hadisi. In ba aya ba hadisi ba zai yadda ba. Ai ka san an yi nasara kwa. Kana tare yanzu yaro kace mai ka zaka addini ne ba wani rigima, ba na aya ka ba na hadisi. Kuma matasan nan da yawan su sun haddace alqur'ani, sun yi karatun, ba ka jirga su ba. Allah shirya da mu. Abu na takwas, afdalu kayfiyatin lissalati ala nabi ma sahha anhu duna ma ahdathahu almuhdithun. Malam a nan ya ce mafi falalar kaifiya ta salati ita ce wanda ya inganta daga annabi, amma ba wacce masu kirkirowa suka kirkiro ba. Min karamatin rasuli sallallahu alaihi wasallam anna Allah amara al-ibada bis salati alai. Ya daga cikin karamar annabi da girman sa da darajarsa, Allah ne ya sa bayi masu yi annabi salati. Abu na 11, fadilatu nabiyillahi Ibrahim alaihi salatu wassalam, falala Annabi Ibrahim, domin a cikin salatin annabi haddashi. Abu na 12, mashru'iyyatu khatmi ad-du'a bis sana'i ala Allah azza wa jal bima yunasibu al-matlub, cewa in zaka yi addu'a to sai kai addu'a da wato yaban Allah da abin da ya dace da abin da kake roƙa, dan ka ce innaka hamidun majid. Shaykh Uthaymeen yake cewa wajhu munasabati hadha alhadith li kitab as-salah, fuskar da ta sa wannan hadisin na salati yayi alaka da babin sala, annahu lamma kanat as-salatu mahallan lit-taslimi, domin shi salati wuri ne da ake yin sallama, alladhi Arafa as-sahabatu kayfiyata, wanda sahabbai suka san yadda ake yin wannan sallama din. Faltakun mahallan lis-salati allati sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an kayfiyatiha, kuma zai zama mahalli ne na yin salati kamar yadda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In Allah kai mu sati mai zuwa za mu dan yi bayani akan wani abu da malamai suka faɗa akan salatin manzon Allah sallama, sannan sai mu ci gaba. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.